Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa. Kashi na 20. Dr. Olu ya ce bai fi mintuna 5 ba, na yi sauran saka gloves hannuna, na fara ƙoƙarin saka mata oxygen. Sai Dr. Hannafi ya amsa, sai wajen ƙarfe 12 na dare bacci ya ɗauke ta, wanda ya tabbatar min da ɗan sauƙi. Na koma na zauna. A lokacin na tuna ashe ina da appointment da president. Na lumshe idanuna ina faɗin wannan ne babban appointment. Ko da na ɗauko wayar tawa, calls da na yi missing kata-kata na gani, na Silma da Hamma, na COS, sannan kuma na ga na mai min hidima. COS na kira bayan mun gaisa, ya ce, "Ina kika shiga haka?" Ban damu da dare ba, na ce ina nan clinic. Jikinta ne ya ɗan rikice bayan na shigo duba ta, sai ya ce min to yanzu zai saka a kawo ni saboda president na jira na. Na ƙara duban lokaci, ƙarfe 1 na dare, kamar wanda ake meeting ɗin cult. Ban dai ce komai ba, na ce su same ni a gida kawai saboda ina son canza kayan jikina. Ina shiga na same ta a zaune a kujera, tana gani na ta miƙe tsaye, tana tambaya ta lafiya ban dawo ba. Na ce na tsaya clinic ne, yanzu ma kuma fita zan yi. Sai ta raka ni da kayan da ta riga ta karɓa a hannuna ɗaki. Kafin kuma ta fita ta bar na yi saurin watsa ruwa a jikina. Na nema wata English gown onion color na saka, sannan na fito dan ya riga ya zo. Ina shiga muka wuce can wani building muka je wanda shine inda yake zaune. Da nisa sosai daga inda nake zama. Faɗar irin abin da ke gurin ma ɓata lokaci ne. Komai is calling for attention. Komai yayi kyau, kuma idan ka kalla sai ka ji marmarin sake kallon wajen. Na zauna saman wata soft leather cushion mai taushin gaske. Shi ma ya zauna yana ɗan bani haƙurin taso ni da aka yi da daddare. Na ce babu damuwa. Abin da na kasa fahimta shine ban taɓa ganin wani bayan mu ma'aikatan da ke kula da mu ba wani waje wani ya je gurinta. Babu yara, babu relatives. Shigowar shi yasa na ɗago a hankali na bashi wani kallo briefly. Ko bai faɗa ba, ka san shi ɗin asalin Bahaushe ne. Dogo ne amma ba shi da haske. Fatar shi ta yi duhu kuma bai fiye ƙiba ba. Na mai da kaina ƙasa tare da miƙewa kamar yadda COS ya yi. Sai da ya zauna sannan ya dube ni ya ce, "I'm so sorry. Sai yanzu muke haɗuwa. Ya aka yi?" Cikin girmamawa na gaishe da shi ya amsa, sannan muka fara maganar matarsa. COS ne ya miƙe ya fita, ya rage daga ni sai shi. Bayan dukkanin binciken da na yi a kanta, gaskiya chances of survival is very low saboda cancerous cell ɗinsu ya yi ta'adi da yawa, kuma jikinta bai da ƙarfin karɓar light therapy. Ya ƙara gyara zama yana gyara zaman gilashinsa wanda nake kallon fuskarsa ta gefen idanu. He looks disturbed, ya ce, "Ya za mu yi, doctor? Me ya shawararki?" Na saki ajiyar zuciya, ban san me yasa na kasa ɗaga idanu na kalle shi ba. Kawai ina jan ya cika gurin ya kuma yi min kwarjini da yawa, wanda hakan bai taɓa faruwa da ni ba. Ko shek ina iya kallon idonsa na faɗa masa abin da ke raina. Na yi drafting dukkan abin da ya kamata mu yi mata, amma ina buƙatar signing ɗinka saboda ko da wani abu will go wrong, da consent ɗinka muka yi haka. Na faɗa ina ciro form ɗin da ke fayil ɗin hannuna. Babu musu ya amsa, ina masa bayanin abin da ke ƙunshe a ciki. Ko da ta mutu, ko da an samu complication, to ba za a yi holding medics ɗinta accountable ba. Da saka hannunsa da kuma amincewarsa muka yi hakan. Bayan ya gama signing ne ya miƙo min, na amsa, sannan na sake masa bayanin condition ɗinta. Na ce ba na ganin kowa kusa da ita, duk da confidential ne, why not, tunda baka da wannan lokacin, a samu ko mahaifiyarta ta ɗan dinga ganin ta akai-akai, zai iya taimakawa kulawar da muke bata. Ya gyaɗa kai ya ce, "Insha Allah za ta zo, doctor. Akwai wani abu kuma?" Na ɗan sake gyara zama na ce, "Batun press briefing ɗin gobe, how much shall I disclose to the press?" Ya ɗan yi shiru kafin ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Duk abin da ya dace. Ba za mu yi ta ɓoyewa ba, especially da an daina ganin ta a gatherings da office ɗinta." Na gyaɗa kai sannan ya min godiya, yana da halin kirki and he's down to earth. Na miƙe, shi ma ya miƙe, na ƙara masa sallama. Chief security ɗinsa da ke can gefe nesa da mu ya yi saurin ƙarasowa don ya kira a raka ni. Kafin ya ƙaraso, president ya dakatar da shi tare da biyu bayana ce, "Ban san sunanki ba." Na juyo a hankali, a take idanunmu suka yi locking cikin na juna. Na yi saurin ɗauke nawa, ina jin wani over pumping da zuciya yake yi, har wani ɗan chill na ji a jikina. Na ce, "Nafisa Salihu." Ya gyaɗa kai ya ce, "Nice to meet you, Dr. Nafisa." Na ɗan yi murmushi ina sake yin ƙasa da kaina na ce, "It is my pleasure, sir." Daga haka na juya don tafiya ina sake ƙanƙame fayil ɗin da na rungume zuwa ƙirjina. I can feel his burning gaze a kaina saboda yadda na ji ina neman faɗuwa. "Doctor?" Na tsaya cak jin muryarsa, na jiyo yana nan tsaye inda na bar sa kamar wanda aka shuka shi. Ya ce, "Mole ɗin fuskarki, da shi aka haife ki?" Da sauri na kai hannuna na shafa baƙin mole ɗin da ke ƙara ƙawata kyan fuskata. Unconsciously na ce, "Yes, sir."
Sai na ga ya tsira min idanunsa kamar yana son ya fahimci wani abu. Na yi saurin faɗin, "Sir, zan tafi. I have long day tomorrow." A yana stammering ya ce, "Yes, sure, good night." Tunda na tafi nake tunanin a ina ya sani. Ni dai ban san shi ba. Kallon kuma da ya min, na tabbatar yana son ya yi kamfarin wani abu ne. To shi ɗin waye? Ɗan uwan inna ne ko kuma na baba? Ko waye, ban sani ba. Shi sai kawai na bar tunanin, ina zuwa gida na kwanta don na huta. Shi kam a tsaye ya jima yana tunanin, is this some sort of coincidence ko kuma dai ita ce ɗin da gaske? Shi dai ya san Abba ya ce masa sunanta Nafisa, tana da wushirya, tana kuma da baƙin mole a gefen hancinta. Ya kasa tuna wani ɓari ne na fuskar tata, shin hagu ne ko kuma dama, shine abin da ya manta. Ya shafa kansa yana ta hango fuskar wannan Dr. Nafisa, amma kuma a yadda ya samu labarin rayuwarta ta kasance, ta yaya aka yi har ta yi attaining wannan matsayin? Allah, zuciyar ta bashi amsa, kuma haka ne fa. Allah shi ke ɗaukaka mafi ƙasƙancin mutum a lokacin da ya ga dama. Ya kamata ya bincike, saboda idan har wannan ita ce long lost Nafisa, to tabbas Abba zai samu albashir mafi girma. Kiran sallar farko na alwala na filfili kafin na wuce bayi na yi wanka. Na fito na samu ana tada iƙama, don haka na wuce na yi sallah, sannan na shirya cikin abaya lavender colour. Jikinta duk an yi mata ado da beadwork hasken purple. Minti 10 suka kai ni clinic. Bayan na shiga na samu tana zaune an kakkare bayanta da filo. Na ƙarasa gefenta ina gyara colour ɗin lab coat ɗina tare da saka stethoscope a wuyana. Ta ƙara ramewa, wanda hakan ya yi wa zuciyata rashin daɗi. Yadda nake jin ta a zuciyata da kuma yadda na damu da rashin lafiyarta ya fi gaban just a doctor-patient relationship. Ina jin ta har cikin zuciyata, na kuma damu sosai da rashin ci gaban da ake samu. Na ƙarasa gabanta ina kallon yanayin da take ciki. Wata iriyar muguwar faɗuwar gaba ta ziyarce ni. Cikin sauri na ambaci "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Na sake kallon ta, amma wannan karam sai na ga abin da na gani the other time ya ɗan yi fading kaɗan. Amma still akwai traces na abin da na gani a fuskarta. Ƙilan dai visual hallucinations ne. Ya ma za a yi Her Excellency ta yi min kama da innata? I guess idanuna ne kawai. Na zauna kusa da ita, hakan ya sa ta buɗe idanunta. Ta ɗan sakar min faint smile ta ce, "Kin zo?" Na gyaɗa kaina tare da kallon yatsunta da nake ganin tamkar na inna lokacin da take kan jinya. Na ce, How are you feeling? How are you feeling yau ɗin nan?" Ta ɗan juyar da kanta in pains ta ce, "Da sauƙi, alhamdulillah." Tana da juriya da kuma tawakkali. Na san pains take ji, musamman yadda take murza hannunta akan ƙafafunta. Na ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Ta ce, "Amin." Sai na miƙe don zuwa ofis, sai na ji ta ce, "Doctor." Na ɗan juyo a hankali, har muryar har yanayin maganar, sai na ji tamkar inna ce ta ce, "Uwata, me yake faruwa ne yau? Am I being possessed or what?" Na ƙarasa na zauna na ce, "Gani, kina son wani abu ne?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Kina da ‘'yan uwa a Gombe ko Bauchi?" Na yi saurin buɗe idanuna na kalle ta, bata jira amsa ta ba, a hankali ta ce, "You look so much like my cousin, har wannan mole ɗin na fuskar ki. Idan ta ɓata za mu ce ke ce ita." Ta faɗa tana taɓa mole ɗin fuskata. Na ɗan yi murmushin yaƙe na ce, "Ayya, kama ce kawai." Daga haka na miƙe da nufin ficewa, sai na ji an ba da soft knock a ƙofar. Kafin na ba da izinin shigowa har an turo ƙofar an shigo. Ina ganin security.
Kafin na ba da izinin shigowa har an turo ƙofar an shigo. Ina ganin securities biyu na san president ne ya zo. Kafin ma na wani abu sai gashi ya shigo sanye da farar shadda tas, sai maiƙo take tana ɗaukar idanu. Saman kan shi hular minista ce baƙa wadda ta ƙara ma shigar tashi kyau. Ƙafafun shi sanye da baƙaƙen leather half cover mai kyan gaske. Na ɗan sauke idanuna lokacin da ya ƙaraso ciki, na gaishe shi ina jin idanunsa akan fuskata. Na gaishe shi a hankali ya amsa yana tambaya ta mai jiki da kuma aiki. Ya ƙarasa gefen matarsa ya zauna, sannan ya riƙo hannunta yana tambayar yanayin jikin nata. Ta buɗe idon a hankali ta ce, "Alhamdulillah, pains ɗin na raguwa, the doctor is trying." Ya juya ya kalle ni, hankalina na kan system ina typing yadda na same ta tunda ba zan iya fita ba. So hankalina baya kansu, duk da ina jin kamar ya cika gurin, a bit of uneasiness a tattare da ni, amma dai ina ƙoƙartawa na ga cewar na yi calming kaina. "Your Excellency, kalli Dr. Nafisa dan Allah, ba ta kama da Samihar Ummi?" Ta tambaye shi bayan ta gama tabbatar masa jikinta da sauƙi, wanda ƙarfin hali ne kawai take yi, amma ba wai don da gaske jikin na da sauƙi ba. Gani take yi idan ta ce masa babu sauƙi zai iya kasa aikin da ya dace. Ya yi sauran kallon inda nake tsaye, so much engrossed akan abin da nake, ya ce, "Sai yanzu na fahimci dalilin da nake ganin familiarity na fuskarta, shi ya sanya suna kama ko dai."
Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Abin da nake tunani kenan, amma dai mu jira Umma ta zo anjima."
Ya miƙe ya bata peck a saman fishinta, sannan ya dube ni ya ce, "Thank you for everything. Keep on the good work." Na yi murmushi na amsa shi, sannan ya tafi. Na mata sallama na fita inda sauran team ɗina suke. Ina ɗaukar wayata na ga tarin calls ɗin Dr. Umar Alfa. Na yi saurin maida masa call ɗin, bugu ɗaya ya ɗauka. Muka gaisa, sannan ya tambaye ni yadda nake. Na ce masa lafiya, na kuma tambayi yaran, sannan muka yi sallama da shi. Har lokacin idanuna na ta hasko min fuskar innata a lokacin da take jinyar ƙarshe a asibiti, da kuma fuskar Her Excellency a ɗazun da safe. Ko kuma dai kamar da suke da innata. Haka dai na yi press briefing, na ɗan sanar musu ba ta da lafiya, amma muna ƙoƙarin shawo kan abin. Kun san 'yan jarida da tambayar ƙwaƙwa. Suka dinga jefo min tambayar chances ɗin survival ɗinta. Kawai na ce musu ni abin da nake so su ba mu haɗin kai su kuma yi mata addu'a. Daga haka ne musu godiya, na bi team ɗina muka tafi. Ban san mutane nawa ne suka kalli wannan press briefing ɗin ba, amma dai ciki har da mutanen da ban taɓa nema ba, ba kuma su taɓa nema na ba. A ciki akwai mutanen da suka instigating tarwatsa rayuwata, waɗanda suka fara sakawa na ji duniya ba wajen da zaka ji daɗi ba ce ba. Na zama abar da za a ɗaga idanu a kalla, na kuma zama wadda aka haska a talabijin dukka ƙasa ta ganni. Na ci gaba da tsayuwa na wajen mintuna 10 kafin na ji announcement na isowar jirgin su. Na miƙe a hankali ina kallon ƙofar da za su fito daga ciki. Wajen bayan mintuna 15 sai jin na yi an ce, "Ammi." Ko bacci nake na san wannan muryar Batul ɗita ce. Na yi saurin waigawa inda na hango ta, ta taho a guje tun kafin ta. I can see the excitement a fuskarta da kuma yanayin yadda take gudu. Na buɗe mata hannayena, tana zuwa ta faɗo jikina tana ƙanƙame ni. Na rungume ta ina shafa kanta da aka rufe su da hula mai donut. Ta sake ni ta ce, "Amita." Na yi dariya na ce, "Baby ta, how are you? Ya hanya?" Ta ɓata fuska ta ce, "Kika tafi kika bar ni." Na kama kunne na ce, "I'm so sorry. Ami is sorry." Daga haka na ja hannunta muka ɗaukar luggage na tafi bayan mun gaisa da Nasir da ya rako ta. Shi juyawa zai yi, na yi ta masa godiya tare da bashi saƙon gaisuwa. Gaisuwa ta zuwa ga Hidaya da yaran. Ko da muka shiga mota na tambaye ta idan akwai abin da take son ci, ta fara yi min lissafin su red velvet, croissant da waye da waye. Na yi ta kallon ta har ta gama, ga ta nan dai 'yar ƙarama, very cheerful and lively. Kullum na kalle ta sai na ji kewar Jenny a tattare da ni. Ta ga dai ta ajiye yarinya kamar yadda ta sha alwashi. Allah ya cika mata burinta, sai dai mutuwa ta mata yankan ƙauna. Ami, baki ji na ko? Na ɗan yi firgigit na dube ta, ta sake pouting lips ɗinta, wai irin ita a dole ta yi fushi ɗin nan. Na yi murmushi na ce da direba, "Please help me out." "Yes ma'am, what do you want?" Sai na faɗa masa ina son ya kai ni bakery inda zan samu snacks. Ai kuwa ya kai ni wani elite bakery, muka shiga tare da ita. Kowanne ta kalla sai ta ce, "Wow." Ganin tana ɓata min lokaci ta ƙi zaɓa, na ɗaukar mata, sannan na biya da credit card ɗina muka tafi. Muna zuwa gida na bata hannun Nani na fice zuwa office. "Salma, ke ce haka? Ke ce kika koma haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shine abin da matar da ke gefenta ke ta faɗa har na shiga cikin ɗakin da take. Da dukkan alamu bata jima da shigowa ba. Her Excellency ta riƙe hannunta cikin faint murya ta ce, "Ki daina kuka Umma, jikin da sauƙi fa." Wadda aka kira da Umman tana shashshekar kuka tana sake ambatan Allah. "Yanzu da sauƙi a hakan Salma, amma baki faɗa min ba. Babu wanda ya sani, ina can hankali na a kwance, ashe ke baki da lafiya. Da shi kenan sai dai na ga gawarki kenan." Ta sake damƙe hannun matar ta ce, "Ki daina kuka. Wannan kukan ne bani so, shi yasa tun farko na ki faɗa maki. Ki yi haƙuri." Ta jima tana kuka sannan ta miƙe don fita, sai ni kuma na turo ƙofar na shigo. Sai ta tsaya cak tana kallo na. Ban ma lura da kallon da take min ba. Na gaishe ta sannan na wuce gaban gadon Her Excellency. Ashe bata amsa ba tsabar da take kallo na. Ji tai kamar bata wajen. "Ya jikin naki?" Ta ɗan motsa tare da nuna min ƙafarta ta ce, "Da sauƙi, amma ciwon ƙafar da hannayena dawowa suke yi." Na ce, "To ki yi haƙuri, zai yi sauƙi." Na karɓi allura daga wajen Rafi'at na mata, ta rantse idanunta har na gama sannan ta saki wani nishi ta ce, "Da zafi." Na kama hannunta na ce, "Ki yi haƙuri." Har na juya don tafiya ta kira ni ta ce, "Umma ta zo. Umma ta ta zo, ba ku gaisa ba." Na juya na ga matar da na gani tun shigowa ta still tana tsaye inda na barta tamkar an yi rotting ɗinta. Na ce, "Sannu da zuwa Umma, ya mai jiki?" A sanye ta ce min, "Alhamdulillah, menene sunan ki ɗiyata?" Na ɗan yi murmushi na ce, "Nafisa." Ta yi shiru kafin kuma ta ce, "Sannu Nafisa, sannu da ƙoƙari. Allah ya baku lada." Na amsa da amin sannan na fita don komawa ofis. Ta bi ni da kallo har na rufe ƙofar sannan ta lumshe idanunta ta ce, "Ya Allah ka sa abin da nake tunani gaske ne. Ya Ubangiji, ya Allah ka yarda yarinyar nan ta zama 'yar Batula." Umma, tunanin me kike yi?
Ta ce, "Babu komai, ki samu ki bacci." Kwanaki suka ci gaba da ɗan ja kaɗan. Kullum idan muka haɗu da Umma, har na fita kallo na take, ko ƙiftawa ba ta yi. Wani lokacin har tsarguwa nake yi da kallon da take min, amma bata ce min komai ba. Haka ni ma ban taɓa tambayar ta dalilin kallon ba. Kwana 2 na ji daɗi sosai zuwan Batul, kamar yadda ita ma ta ji daɗin zama. Ranar da za ta tafi kuka ta dinga yi har sai da na ji kamar kada ta tafi. "Baby me, zan dawo. Baby me, zan dawo, kin ji ko? Zan dawo, I promise you." Ta rungume ni a jikinta, ko sweet ɗin da na bata ma ƙin amsa ta, wai ita sai dai mu tafi tare. Duka sai na ji hankali na ya koma gurin yarinyata. A haka dai na lallaɓa ta ta tafi. Da sati ya zagayo wai za a kawo ta, na ce kada su sake su kawo ta kuwa, gwara ta zauna, idan na samu dama na zo. Kafin ta tafi na kai ta gidan Hamma, wanda kullum daga ofis ɗin shi sai ya aiko min da lunch. Na yi complain, na yi mitar, amma ya ƙi ya daina. Wasu lokutan idan ya tashi daga aiki sai ya biyo ya ganni. Idan ya zo ya yi ta mitar na rame, bana kula da kaina. Sai dai na murmushi na ce mai, "Waye ya faɗa maka bana kula da kaina beside aiki ne?" Sai ya harare ni ya ce ƙila ko abinci ban ci ba. Kuma fa da gaske ba lallai na ci abincin ba. Yadda yake kallo na kullum admiringly, ina iya ganin tsantsar sona a cikin idanunsa. Shi yasa ban faye son yawan zuwa gurina da yake yi ba. Ni dai na san a yanzu soyayya is something da bani da lokacinta. Shi yasa nake dodging hatta kiransa wani lokacin, saboda bana son ya faɗi abin da nake gani cikin idanunsa. A ɓangaren patient ita ina ta kula da ita, amma jikin ba wani sosai yake sauƙi ba. Ranar da daddare na sa na nemi audience da president. Bayan na zauna mun gaisa na ce, "Sir, bana ganin improvement a jikinta fa. It's like chemotherapy ɗin nan ba zai mata aiki ba." Ya shafa kansa ya ce, "How do you do? Menene shawararki?" Na yi shiru. Tunda na fara aiki ban taɓa jin fargaba akan wani patient ba irin ta lokacin ina Germany. Na yi treating matar president ɗin ƙasar, na kuma yi treating president ɗin ƙasashe biyu. Ban yi wannan firgici irin na matar nan ba. Gaba ɗaya jikinta baya karɓar treatment. In fact, deteriorating ɗin jikinta yake. Ina jin ki doctor, akwai wani opinion ne da kike gani kike da shi? Just say it out. Na ce, "A ƙa'ida, za mu yi switching from chemotherapy to radiotherapy. Sai dai chance ɗin survival ɗinta is getting low and low kullum. Kuma radiotherapy nake tunanin za a yi." Ya gyaɗa kansa ya ce, "Nafisa." Na ɗago a hankali na kalle sa. He looks disturbed sosai ya ce, "Ta jima tana jinya, zan iya cewa ta yi shekaru sama da 10 tana fama. Mun yi magani, mun je asibitoci, amma dai babu wani ci gaba sosai. Wannan ya sa muka ɗan gwada na gargajiya, amma dai babu ci gaba. Na je ƙasashen waje, still Salma ba ta picking. A yanzu da take kwance ta fi wata 3 a haka. I wanted jinyar tata ta zama confidential, shi ya sanya na yi requesting doctor daga India da Germany, kuma sai suka min recommending ɗinki. Na jima da fitar da rai za ta tashi, kawai dai ina mata fatan samun sauƙi. So duk abin da kika san will benefit her, just do it. I trust you, Nafisa."